Har yau dai cikin ci gaba da gabatar muku bayanai a game da hukunce-hukuncen aure a musulunci. Insha Allah yau za mu ɗora da bayanin da malam ya soma gabatar mana a shirinmu da ya gabata dangane da ladubban kwanciya ta aure yayin da amarya ta tare. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Shirinmu da ya gabata mun ɗauko bayani akan abin da malamai suke kira adabul jima ko adabul firash, wato ladabin kwanciya tsakanin miji da mata, wanda mun yi bayani cewa an so mutum ya yi wasa da matarsa kafin su kai ga kwanciya, wanda muka kafa hujja da hadisin Jabir dan Abdullah, wanda annabi yake cewa ka yi wasa da ita ta yi wasa da kai, ka yi dariya da ita ku yi dariya da kai. Da kuma hadisin na Aisha da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa ɗaya daga cikin matansa sumba ko kubula ko kuma kiss. Sannan kuma da gudu da suka yi tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha har sau biyu, da sauran abubuwa da yake gudana tsakanin miji da mata, wanda muka ce wannan yana da muhimmanci, musamman yanzu ba a yi sosai. Sannan muka yi bayani na biyu cewa ya halatta miji ya sadu da matarsa a dukkan yanayi da suke jin gamsuwa ko jin daɗi a haka, ko a tsaye ne ko a kwance ko a tsugunne ko ta yaya, mutukar dai zai kiyaye abu biyu, shine ba zai sadu da ita ta gabanta ba tana yin jinin al'ada, ko ba zai sadu da ita ta baya ba kwata-kwata. Annabi ya ce Allah ya tsine mu mutumin da ya sadu da matarsa ta dubura. Da haka baya halatta mace ta ba mijinta dama a hali biyu, tana jinin al'ada kada ya sadu ita ta dubura. Amma duk wani wasa zai iya da ita, kuma tsakanin cinyarta ko hannunta ko kafarta ko bakinta ko waye zai iya amfani da ko ina ya ji daɗi, amma ban da gabanta in tana jinin al'ada. Duburarta kuma wannan haramun ne a kowane hali ya sadu da ita ta dubura, kan mata yadda da wannan. Sannan kuma kamar da muka bayani, an halatta wa miji ya sadu da matarsa ko ya amfani da ko ina a jikinta ya ji daɗi in ban da duburarta ko kuma jinin al'ada da take yi. Sannan muka yi bayani cewa idan mutum ya sadu da iyalansa yana nufin zai sake komawa, an so ya alwala a tsakani, saboda shi ma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan ɗayan ku ya je wa iyalansa yana nufin komawa ya alwala a tsakani. Sannan muka ce babu laifi tsakanin miji da mata su yi wato tsiraici su kunna fitila a lokacin saduwa. Cewa sai an kashe fitila ko sai an rufe jiki baya halatta mace ta nuna wa mijinta jikinsa ko shi ya nuna mata, mun ce wannan ba hadisi ba ne ingantacce. Da haka ya halatta kenan ga miji ya ga ko ina a jikin matarsa, ita ma ya halatta ga ko ina a jikin mijinta ba tare da wani wato haramci ba. Sannan muka ce baya halatta ga mace ta hana mijinta ya zo gurinta ya sadu da ita, ko shi ɗin ya ƙaurace wa matarsa. Kowa baya halatta ya ƙaurace wa kowa, saboda hadisin da ya zo cewa duk mutumin da ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa ta ƙaurace ta ƙi zuwa, mala'iku za su tsine mata har sai ta waye gari. Mun ce to shi ma miji in ya ƙaurace wa matarsa, shi ma mala'ikun za su la'ance shi. Sannan muka ce idan mutum ya ga wata mace ta ƙayatar da shi ta hanyar shigarta ko halittarta ko ɗabi'arta ko yanayinta, to ya je ma iyalansa, saboda shi ma mun karanto hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan ɗayan ku ya ga wata mace ta ƙayatar da shi, ya je ma iyalansa, domin wannan zai mayar da abin da ke cikin zuciyarsa. Wani yake cewa abin da waccan take da shi ita ma wannan tana da shi, sai dai in ba ta da kwalliya, ba ta da tsafta, ba ta da kulawar jiki, kamar yadda malamai suka yi sharhi. Sannan muka yi bayani cewa baya halatta miji da mata su dinga bayyana sirrin juna ga abokansu ko ƙawayensu ko a majalisar hira. Mace ta dinga kwashe abin da ya gudana tsakaninta da mijinta tana bayyana wa ƙawayenta, ko shi miji ya dinga kwashe abin da ya gudana tsakaninsa da matarsa yana gaya wa abokansa saboda jin daɗin hira. Muka ce wannan bai halatta ba. Nan za mu ɗora kenan. Abu na 10, idan mutum ya dawo daga tafiya, to kada ya faɗo wa iyalansa ya ba su labarin lokacin dawowarsa. Wannan mahimmancinsa shine zai sa mace ta gyara jikinta, ta gyara gidan, ta yi tsafta, ta sa turare, don watan ba ta tsafta sai kana nan. Amma mai tsafta ita ko da wani lokaci, ko kana nan ko baka nan, za ka tara gidanta kullum fes yake. Amma akwai matar da sai ta daidaici, kaga wannan ba mai tsafta ba ce. Matar da sai ta daidaici dawowarka za ta gyara gida, to wannan ba mai tsafta ba ce. Mai tsafta ita ba dan kai take yi ba, halittarta ne, ɗabi'arta ne. Shi yasa mata suke ci abu biyu ba a gasar su, ba a gasar tsafta, saboda halitta ce. Wacce Ta saba tsafta ba, dole sai an gane, ba za ta iya jurewa ba. To shi yasa yara suna ƙanana ake koya musu tsafta don su tafi da shi gidan miji. Amma ka auro mace ƙazama, sai kunya ne yake sa ta yi tsafta. Da ta ji an ce ga miji nan, sai a tashi a ɗau tsintsiya, a ta share share, a ta feshe feshe. Amma in baka nan gidan duk sai ya zama yayi cuku cuku. To saboda wannan ɗin wani zai zo ransa sai ya ɓaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku ya zo da daddare, to kada ya afko wa iyalansa, domin wacce mijinta baya nan za ta samu ta aske gashin gabanta da na hammata, sannan kuma za ta tsefe gashin kanta wanda ya yi cuku-cuku. To wannan idan wato yanzu akwai waya, kaga ba sai ka tsaya ka kwana a waje ba. Kana iya bugo matarka waya ka ce zan dawo, ko gani nan a hanya, ko nan da awa 1 zan shigo. Kaga ko bata gyara ba, dai tana da hankali, wannan awa 1n ko awa 2n da ka bata zai isa ta yi gyare-gyare a gidan. In ma akwai dan wani abu da kake sha'awa a ɗora ma, ko a dafa ma, ko a ajiye maka, ko a tanada maka. To akalla dai zaka shigo ka ji kamshi, ka gama ta ka fes, wanda wannan zai ƙara maka jin daɗi a rayuwarka. Sannan na 11, dangane ga saduwa da macen da take shayarwa. Matar da take shayarwa, wasu sukan ce ba za a sadu da ita ba saboda tsoron kada ta ɗau ciki. Ana samun wata in tana shayarwa ba ta yin jinin al'ada har sai ta gama shayarwa. Wata kuma za ka ga tana shayarwa tana jinin al'ada, wanda ke nuna za ta iya ɗaukan ciki. To sai ka ga ga wani a goye kuma gashi an samu wani. To a irin wannan hali ɗayan biyu za a yi. Imma dai a nemi mai shayarwa. Wato tunda ta samu ciki, kaga zai mata wahala renon waje da renon ciki. Sai a nemi wata mai shayarwa a bata. Dama shayarwa ya tabbata cikin Alkur'ani, wata ta shayar da wata, ko wata a bata ta shayar da wani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya sha nonon wata mata, wato Suwaibatul Aslamiya da Halimatu Sa'adiya, bayan mahaifiyarsa Aminatu. Saboda kaga kenan akwai shayarwa a musulunci. A nemi wata a biya ta ta shayar. Wanda yanzu ma shayarwa hatta kai yanzu bankin nono ake a wasu ƙasashe, wanda za a kawo nonon a tatsa a ajiye shi inda ba zai lalace ba. Idan mai buƙata ya zo a bashi, ko wacce take bata da nono ko ta rasu ta bar jariri, a zo a ɗauki wannan nono a dinga shayar da shi. To saboda haka sai dai a kiyaye suna kamar yadda malamai suka faɗa na wacce ta shayar ɗin da ƙabilarta da inda take, saboda kada aure ya shiga tsakanin ta ko da zuriyarta da shi wannan wanda ya sha nonon nata. To wannan shine wasu suke ganin cewa in an samu ciki ya za a yi. Wata za ka ga ta damu sosai ko mijin ya damu sosai, wanda ake kiransu masu bakwai ne. Ana haihuwa ana ciki, ana haihuwa ana ciki. To sai mu ce wannan abin da ya kamata ku yi kenan na farko, a dinga neman wanda zai shayar. Don wannan nan da na sai ga an tara zuriya da yawa. To wasu kuma sukan ce suna son su dinga samun rata saboda wahalar da take sha na ciki da goyo. To rata ɗin nan malamai sun yi bayani cewa babu laifi a ba da rata ɗin, amma da sharuɗa. Wannan shi ake kira azulu, wanda kuma malamai suke ganin abubuwan da suke hana ɗaukan ciki dama uku ne. Akwai abin da ake kira azulu, akwai kuma at-ta'qimud da'im, akwai at-ta'qimul mu'aqqat. Wato akwai azulu, shine a hana mani ya shiga cikin mahaifan mace. Sannan akwai kuma hana ɗaukan ciki zuwa wani lokaci. Sannan akwai hana ɗaukan ciki na dindindin. To waɗannan su ne matsalolin da aka gabata gaban malamai, wanda shi azulu dama ana yin sa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake an tambaye shi bisa hukuncin azalo, ya ce wannan shine alwada'ul khafi da Allah ya ce wa izal ma'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat, cikin suratul Takwir aya ta 8, cewa wato zamanin jahiliya suka haifi 'ya'ya sai su ɗauke su da ransu su je su binne. To sai ce wannan wata dabara ce ita ma ta binne 'ya'ya din, wato a dinga fitar da mani waje ana zubar da shi dan ka a ɗauki ciki. Jabir da Abdullahi yake cewa wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da baiwa amma ina yi mata azulu, wato bana bari mani ya shiga cikin jikinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ba zai hana Allah ya yi abin da yake so ya halitta ba. Abin da Allah ya nufi, wannan dabara taka ba za ta hana ba, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim. Haka na wata ruwa yake cewa ko kai azalo din in ka ga dama ko ka yi, domin wannan abin da Allah ya kaddara mata sai ya same ta. Haka hadisin Jabir yake cewa mun kasance muna yin azalo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga Qur'ani yana sauka. Da azalo yana cikin abin da aka hana, da Qur'ani ya hana mu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. To waɗannan hadisai da makamantansu an tattara su zai nuna mana cewa wato azalo idan da izinin matan ne da izinin mijin to ya halatta. Kamar su yi ittifaki cewa to ya kamata mu dakata haka, ko mu huta, ko mu tsaya mu shiri tukunna.
To wannan za a iya yi shi miji da matan. Amma idan namijin ne yake so a yi, matar ba ta so, ko mata ce take so a yi, mijin baya so, to wannan bai halatta ba. Ko dukansu ba sa so, a takura su sai sun yi, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka a hali uku kenan bai halatta ba. Halin da duk su biyun ba sa so, wata hukuma ce ko iyaye ko wani waye ya ce dole sai sun yi azulu, to kaga ai bai kamata a hana miji da mata ko a tilasta musu su yi azulu ba. Hali na biyu, inda mijin ne yake so a yi azala, matar ba ta so, to kaga za a zalunce ta, musamman yana da wata matar tana haihuwa, ita kuma ya hana ta haihuwa, kaga wacce za ta tara iyali, ita bata tara ba. Ko halin da ita mata ce take so a yi, shi mijin baya so, shi yana son 'ya'yan, ita ce ita ko ba ta so. Wataƙila ma ta haihu a wasu gidajen, shi ta zo gidansa tana masa family planning ko ta hana haihuwa, to kaga ba zai ji daɗi ba. Amma inda dukkansu su biyun sun yadda sun tattauna, shi yasa ake so a buɗe teburin tattaunawa tsakanin miji da mata akan zamantakewa na gida. In akwai wani issue da mace take da shi, ta kawo shi a tebur, a zauna ita da miji a tattauna a fahimci juna. Shi ma yana da wani abu ya kawo, a tattauna da shi da matarsa a fahimci juna, domin kada wani yana yin abu ɗayan baya so kuma a dinga shiga alhakin juna.
Na'am, amma in sun yadda ɗin, akramakallah, akwai wani abu da Turawa suke amfani da shi, kwaroron roba. Wannan malamai sun yi magana a kansa cewa ya halatta musulmi su riƙa amfani da shi ko kuwa?
To shi azulu dama asalinsa shine mutum yana saduwa da matarsa, idan ya ji mani zai fito, sai ya fito da shi waje. Shi ake kira azulu. Wato an fitar da gaba daga cikin gabanta don kada mani ya shiga ciki a samu haihuwar ɗa.
Haihuwa.
To yanzu hanyoyi sun zo da dama kamar yadda ka faɗa ɗin, akwai na kwararon roba, akwai kuma wasu magunguna da wasu allurori da ake yi wa mata wanda ba za su ɗauki ciki ba. To wannan shi malamai sun yi magana cewa duk dai hukuncin su ɗaya ne. Kawai abin da ake gudu dai kada allurorin da magungunan su zama suna da wani shashi kuma da za su haifar da wata irin cuta. Don haka shi sa za ka ji matan an musu allura sai su ce jinin al'adarsu ya canza. Ko a ce mace ta gamu da wani ciwon kai ko wani yanayinta ya canza ba yadda take a da ba. To wani canji na ɗan lokaci ne, sai kaga ta koma normal. Wani kuma shi kenan ya shafi rayuwarta kenan. To kaga kuma akwai hukunce-hukunce na addini akan jini, wani iri ne yake fita. Tunda akwai jinin al'ada, akwai jinin cuta, akwai jinin haihuwa. To dole shi yasa mata an sun mana tambaya akan cewa jini ya barke musu, sai mu tambaya kun yi amfani da wasu magunguna ne? Mafi yawa sai su ce eh. Sai mu ce to ku koma asibitin ku tambaye su, wannan jinin da ya barke muku wancan ne na asali na al'ada ko wani ne daban ya barke? Idan na al'ada ne, kun ga ba za ku yi sallah ba. Ko shi ya zo ko kawo shi aka yi, da hukuncin su ɗaya, tunda an gina hukunci ne akan samuwar jinin. Inda jinin akwai hukuncin, ko da ta wace hanya ya zo. In ko babu shi, babu hukunci. In ko ba jinin mahaifa ne wanda yake na asalin na al'ada ba ne, wani jini ne daban, to hukuncinsa jinin rashin lafiya ne, sai ku yi wanka ku ci gaba da yin sallar ku, kuma a nemi maganin da zai tsaye da shi. To sannan akwai wanda za su je su ce gaba ɗaya ma a hana haihuwar kaf. To wannan shi ma malamai sun kalle shi ta fuska guda biyu. Akwai fuskar da ake ga kamar ceton ran mata aka yi. Likitoci sanannu, ƙwararru, amintattu sun tabbatar da cewa ɗaukan ciki zai iya kaiwa ga halakar rayuwarta. Kuma ana da tabbas 100% ko ana da zato mai ƙarfi wanda ya kai 75 ko ya haura 50. To bisa haka malamai sun ce bai halatta a ce lalle sai ta yi cikin ba. Domin ana da zato mai ƙarfi ko ana da yaƙini za ta iya halaka. To sai a yi mata dabarar da za ta daina haihuwan ta hanyar ɗaura mahaifa ko cire mahaifar baki ɗaya, kamar da suka ce, ko kuma kashe shi kansa maniyin da zai iya kaiwa ga haihuwar. To wannan sun ce duk in ba zai cutar da ita matar ba, kuma an yi ne don ceton ranta ko cetonta daga nakasa, malamai sun ce babu laifi. Amma in haka ne kawai don tsoron talauci ko don tsoron kada a tara 'ya'ya ko kuma don wata aƙida ta cewa duniya za ta cika har ma a rasa gurin da za a zauna saboda mutane sun yawa, ko tsoron tsufa da sauransu, to duk wannan bai kamata a yi ba, don ya kamata a yi imani da Allah ne kuma a sakan masa lamura a dogara da shi.
ko tsoron tsufa,
Dabaran nan fa ba fa dabarar mu bace, cin mu da shan mu da tufafin mu da rayuwar mu da numfashin mu da suturar mu da maganin mu, duk fa ba dan wai muna nema ba ne. Allah ne kawai ke kawo shi. Neman sababi ne na samu. Ba za ka zauna a ɗaki ka ce a baka ba, amma ka fita nema, Allah sai ya baka da yawa ko ya baka kaɗan. Da haka baya halatta mutum ya kafa matarsa wannan ka'idodin. To sannan kuma akwai wanda za a yi shi, shi kuma zuwa wani lokaci ne. Kamar a ce bincike ya nuna cewa idan aka batta ta ƙara shekaru ko aka batta ta fita daga wani yanayi nan da shekara kaza, to daga nan ana iya sunce mahaifar Ko kuma a sakan mata mara ko a bata dama ta ɗauki cikin. Amma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ana da yaƙini ko zato mai ƙarfi na bincike cewa in ta ɗau ciki za ta iya cutuwa. To wannan ana iya dakatarwa zuwa lokacin da wannan larura za ta kau. Ko kuma ita ɗin tana wani yanayi, kamar da suka kawo yanayin karatu. Akwai wani karatu mai tsada da ake so mata su yi, kamar misali a ce ana son a samu mata da yawa da suka karanta harkar gani, ko ba mu da su da yawa, kuma karatun yana ɗaukar lokaci. To wajen haifi 'ya'ya da za ta yi zai sa wajen kula da 'ya'yan ya ɗauke mata hankali, ya zama karatun ba za ta yi shi yadda ya kamata ba, ko ya dace da lokacin jarabawa tana ciki ko tana naƙuda ko an ba ta hutun reno da sauransu. To sai aka ittifaki tsakanin mijin da matar akan cewa za ta dakatar da haihuwa har sai ta gama wannan karatun. To kaga wannan shi ma wata maslaha ce rajiha, ana iya yin wannan a dakatar da haihuwar har zuwa lokacin da za a ƙarasa wannan karatun, musamman an ga ya dace ko an ga amfaninsa cewa 'ya'yan musulmi ba su iya wannan fannin ba, kuma ya shafi al'auran mata, sai waɗanda ba mu ba ne suka iya, kuma su suke zuwa suke ganin al'auran matanmu. To wannan ana iya yi domin a ceci wancan yanayin. To a nan ne malamai suka tattauna abubuwa guda huɗu dangane ga matar da ba ta iya ɗaukan ciki gaba ɗaya. Ita kuma an tabbatar kwan haihuwarta yana da kyau, namijinta yana da kyau, amma saboda dalilin mahaifa ko dalilin wani daban ya sa ba za ta iya ɗaukan ciki ba. To a nan ne aka kai wa malaman lajanatu da'ima fatawa akan cewa to an ga wasu abubuwa da ake yi guda huɗu ko biyar, su yi fatawa a ji matsayin musulunci a kai. Na farko shine an gano a ilmance cewa idan mace kwan haihuwarta yana da kyau da namijinta, amma ita ce ba za ta iya ɗaukan ciki ba, to ana iya ɗaukan wannan kwan haihuwar nata da nasa a haɗa, a je a sa a cikin roba, a samu ɗa ta wannan hanyar. Sannan kuma wata ran akan yi hakan, amma matar za a nemo maniyin wani ne, wato shi mijin nata maniyinsa ya lalace. To sai a ɗauki maniyinsa da na wata mata daban sai a haɗa. Ko kuma nasa ne ya lalace, nata yana da kyau, a ɗauki natan da na wani mijin daban a haɗa. Ko kuma a'a, maniyin nata da nasan yana da kyau, akwai kwan haihuwa a ciki. To sannan amma kuma za a sa ne a cikin wata matar daban da ba matarsa ba.
Maimakon roba shine ake
maimakon roba yawa, sai a nemi wata mata haya a bata ta a aje mata a cikinta da sauransu. To duk da malamai suka kalli waɗannan abubuwa, suka yi bincike, suka yi nazari, suka ba da fatawa kamar haka, cewa a lokacin da mace cikinta ba zai iya ɗaukan ɗa ba, sai an rene shi a waje a zo a saka a ciki. Ko in ya shiga ba zai zauna ba, sai a ɗauke shi a kai wani guri a aje a rene shi a can. Ko kuma gaba ɗaya ma ba za a iya mayar da shi cikin ba bayan an rene shi a waje, ko kuma ba za a iya samun sa a cikin a fito daga waje a rene shi ba. Sai dai a ɗauki kwan nata da nasa a haɗa a je a samar da shi ta wata hanya. To malamai suka ce ya halatta, amma da sharaɗi guda biyu. Sharaɗin ya zama iya maniyin miji ne da iya maniyin matar. Ba a cakuɗa da na wata matar ko an cakuɗa da na wani mijin ko na wata dabba ba. Sannan na biyu ya zama akwai aure tsakaninsu. Wato matarsa ce, ba ya sake ta ta gama idda ba, ba ko ba a ɗaura musu aure ba. Saboda haka sai da wannan sharaɗin ta zama matarsa ce wanda ya halatta a lokacin da aka ɗauki maniyin nasa da nata, dama ma'aurata ne, ba kafin su yi aure ko bayan sun rabu ba. Sannan na biyu kuma ya zama ba a cakuɗa maniyin da na wani namijin ko na wata matar daban ba, ba a kuma nemi wani na wata dabba an sa a ciki ba. Suka ce to wannan ya halatta. Sannan na biyu shi ma suka ce ya halatta a lokacin da mace wato ba za ta iya ɗaukan ciki ba, sai idan an je an saka shi a cikin roba ya yi ƙwari sannan a dawo da shi cikinta. Suka ce wannan shi ma in dai har maniyinsa ne da nata ba a cakuɗa da na wata mata ko wani miji ba ko na wata dabba ba, a nan ma ya halatta. Na uku suka ce haka nan idan wato cewa cikin zai iya zama a cikinta amma ba zai girma ba. In ya fara girma za a cire shi a kai shi wani guri a ajiye shi har ya girma a can. Suka ce a nan ma ya halatta mutuƙar iya maniyin miji ne da na matar, akwai aure tsakaninsu ko ba a cakuɗa shi da na wata dabba ko na wasu daban ba. Sannan suka ce hali na uku inda matar ba za ta iya ɗaukan cikin ba, amma ƙwayayen haihuwarta da namijin suna da kyau. Amma mijin yana da wata mata, ita wacce mata za ta iya yarda a saka wannan abin haihuwar a cikinta ta rena wa waccan matar ya. To suka ce a nan ma in matar shi mijin ce, Yauwa, ɗayan ma matarsa ce, to suka ce ya halatta a nan, babu laifi.
ita ma ɗayan matarsa.
Sai dai kawai in ta haife shi ne za a yi mamakin yadda mace za ta yi yunkurin haihuwa, ta haihu, ta gama shan wahalar jego kuma ta ɗauki ɗanta ba wani. Tunda Allah ya ce in ummahatum illa allati waladnahun Wato babu iyayensu mata face waɗanda suka haife su. To kaga wacce ta haihun nan ai ita ma uwa ce. Sannan kuma can Allah yake cewa ya khruju min bayna sulbi wat tara'ib. Kaga an yakun nutfatan min maniyin yumna, waccan aya ta nuna maniyin shine mutum, mai maniyin shine mai ɗan. Saboda haka kaga a nan wato an samu abin nan kenan. Amma duk da haka malamai suka ce in har an yi wani yarjejeniya an tabbatar, to ita wannan wahalar da ta sha sunanta uwa ta haihuwa, amma ba uwa ta asali ba. Saboda haka wannan ita ce uwarsa ta asali wacce ta mallaki maniyin da aka kera shi da ita. To sannan suka ce inda bai halatta ba shine inda za a samu wato mutum ɗin matarsa maniyinta yana da kyau, nasa ba shi da kyau, sai a nemi na wani mutum daban a haɗa a samar da ɗa. Suka ce to wannan ma'anarsu ɗaya da zina, kamar wato mijin wancan ɗin ya zo ya sadu da ita ne suka samu ɗa. Da haka wannan ba za a nasabta shi zuwa ga ubansa ba, za a nasabta shi ne zuwa ga wannan mata da wancan mijin kuma a masa hukuncin zina.
Amma haɗa na matar da namijin masu auren a cikin wata matar da ba tashi ba fa?
Eh, to nan ma bai halatta ba, domin waccan mata ba ta da alaka da mijin. Saboda haka ita ma yunkurin da za ta yi ta haihu, kaga ai ta zama wata irin uwa daban wacce ba ta da alaka, kuma za a iya samun shubaha. Saboda haka suka ce dole sai wacce take matarsa ko kuma wacce take baiwarsa ko kuyangarsa. To sannan kuma suka ce inda kuma sannan shi ma namijin a ɗauki maniyinsa a nemi wata mata da babu aure tsakaninsu, shi ma a haɗa a samar da ɗa, suka ce nan ma bai halatta ba, domin shi ma ma'anarsu ɗaya da zina, domin maniyin asali ba nasa ba ne, da haka ɗan da aka samu ta wannan hanyar shi ma ba za a dangana zuwa gare shi ba. Wato wannan suka ce duk an gina shi ne akan in an samu amintattun likitoci, kuma an samu ƙwarewa, kuma sannan babu wata hanyar sai wannan. In an samu wannan sharaɗin guda uku, to shine za a yi wancan aran mahaifa a ajiye ɗa a ciki ya yi wayo ko ya ƙwari domin a samu haihuwa. To yanzu akan kai ma cewa ma har a nemi cewa mace ta je ta ce ita tagwaye take so. Saboda haka akwai abin da za a yi ta samu tagwayen da izinin Allah. To ɗan adam Allah ya bashi wannan fasahar cewa mace ta zo a san yadda za a yi ta hanyar maniyin a ɗauki wanda ake ganin shine zai ba da tagwayen, a haɗa da namijin, a kuma yi sa mata a mahaifar, kuma sannan ta haifi tagwayen. To waɗannan abubuwa malamai suka ce duk shi ba matsala ba ne, domin Allah ya ba ɗan adam fasaha ya haka ne. Ba sai ya ga dama za a yi tagwayen ba, za a iya haɗawan kuma ko ɗaya ma a rasa. Saboda haka idan Allah ya ba mutum dama ya yi abu, mutuƙar ba tsakanin ma'aurata ne, wato tsakanin miji da mata ne, to malamai suka yi fatawa cewa babu laifi a cikin yin wannan.